Don haka kawai abin da na bugo shine in yi wa Maulana Sheikh Abbas Sadauki jinjina, in ziyarce shi, in gaishe shi, in ji daɗi.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri, Maulana.
Fatan alkhairi.
Masha Allah.
Fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Ya gode, Maulana. Jazakumullahu khairan.
Maulana Sheikh Abid, Allah ya ƙara taimako, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, amin wa iyyakum, Maulana. Jazakumullahu khairan. Muna godiya.
Allah ya ƙarshen da ku, Maulana, muna godiya.
Allahumma amin. Alhamdulillah. Allahumma amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Mun gode, mun gode, mun gode.
Wa salam. Wa salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna tare da Sheikh Malam Sani Rabiu Alkanawi akan wannan layi.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Fatan alkhairi.
Muna amsa, muna amsa.
Fatan alkhairi.
Yana amsawa.
Sarki zaki, ina da tambaya guda uku.
To bismillah, malam yana jinka.
Tambaya na farko, malam. Martabar da malam yake da yake bayani cewa babu wanda ya isa ya kai martaba na annabawa ko wannan, ina so in sani martaba na aiki ko na lada.
Na'am. Okay.
Saboda ina da malam ya ban amsa sai in ci gaba. Hello?
Kace kana tambaya cewa martaba da malam yayi magana cewa na lada ne ko na aiki?
Na lada Annabawa. Cewa ai ba za su taɓa kaiwa ba. Su waliye ba za su taɓa kai martaba na annaba ba, na aiki ko na lada. Shine abin da
Tambaya ta ɗaya kenan. A tafi tambaya ta biyu.
To malam kada waya.
Ai akwai abin da nake so ne da ya bani amsa ya ce martaba ta kaza. Yawa ko
A'a, da dai da dai yayi tambayoyin shi, yayi tambayoyin shi kawai ya tafi.
To
Sarki zaki.
Malam kana yi Kaka da kai dai tambayoyinka.
zan karanto.
I tambayoyinka cikin minti.
To Sarki zaki, babu matsala.
Na.
Don haka zan yi abu ɗaya kawai.
Okay.
Ko in ce abu biyu dan na rage saboda kada in sauka kuma ba a bani wannan ba.
To masha Allah, muna jin ka dai.
Sarki zaki, wannan matsayi martaba dai da ya ce martaba martaba, matsayi matsayi.
Na'am.
To su ɗan Tijjaniya suna da matsayi na ayyukan annabawa da kuma ladan annabawa. A cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shafi na 142, juz'i na 1 shafi na 142, yake cewa yu'tillahu li ashabina thawabal anbiya'i. Wato Shehu Ahmad Tijani ne yake tambaya wannan, shi yake wannan bayani. Allah ya bawa wato ɗalibansa ladan annabawa. Sai mai tambaya sai ce qultu lahu, sai na ce masa sawabul a'mali aw sawabul martabati, ladan na ayyuka na annabawan ko kuma a'a ladan matsayin annabawan. Qala, sai ya ce sawabul a'mali wal martabati, ladan da aka ba su shine lada na ayyukan annabawa da kuma martaba shine matsayi na annabawa, ladansa suna da shi. Da haka shi yasa da na so malam yayi min bayani, har dai a ƙarshe aka ce wa yuhsharuna yawmal qiyamati ma'al anbiya'i wal mursalina la fi mahsharil ahwali. Rana alkiyama za a tashe su tare da annabawan da manzannin, ba wai a farfajiyar inda aka tattara halittu ba, inda yake akwai al'amura masu tsauri, a'a ba a nan ba. Yace qultu lahu, sai nace da shi wa hadha alkhairul azim hasala lahum bi sababil fatih lima ughliqa aw bi ghairihi. Sai ya ce, sai nace da shi wannan alkhairin mai yawa, shin sun same shi ne da sababin salatul fati ko kuma da waninsa? Aka ce wai fasakata wunai hatan, sai yayi shiru ɗan lokaci haka. Sun maƙala, sannan ya ce min ajilina lillahi alhamdu walau minna, wato saboda sababinmu ne.
Har yanzu kana cikin tambayan ka na ɗaya.
Aka ba da shi, muna gode wa Allah.
Na'am, masha Allah.
To don haka kaga suna da ladan matsayin annabawa da kuma ayyukan annabawa. Tambaya na ɗaya kenan, shi yasa da malam ya gaya min cewa hatta ladan matsayin ko kaza, to da zan karanto wannan, amma tunda ya tunda shi ya ki faɗi ba matsala, na
To mun ji wurin. Yanzu ai yanzu ka karanto, sannan mun ji abin da kake nufi. Yasa mu je na biyu.
To sannan kuma abu na biyu shine, sarki zaki.
Na'am.
Akram kallahu, wannan shuruɗin da ya faɗi na fahimta, wato shuruɗul ijtihad. Shi malam ya karanto, sai mutum ya kasance mujtahidi sannan zai gane shin zancen shehu ya saba wa shari'a ko bai saba wa shari'a ba.
Na'am. Eh, na masa tambayan haka, ya nuna cewa sheka akwai sharaɗin da kake kaiwa. Na'am.
Eh, abin da ke faruwa, na ji daga yadda ya fara lissafowa shurutul ijtihad yake so ya lissafo.
Na'am.
Wato sai mutum ya kasance mujtahidi sannan zai gano cewa zancen shehu ya yi kuskure ko bai kuskure ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To tambaya ta a nan shine, shin yanzu a cikin ɗariƙu, cikin 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, akwai wanda ya kai wannan matsayin? Shin idan ya kai, idan akwai wanda ya kai, to wace magana ce ya auna ta a cikin Jawahirul Ma'ani yake ba ta Shehu Ahmad Tijjani ba ne?
Masha Allah. Tambayan ka na biyu kuma yana da kyau.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Eh, da abai shata.
Wala tambayan ka yana da kyau, mun gode sosai, mun gode, malam zai baka amsa. To bismillah Sheikh.
To masha Allah.
Na'am.
To mai tambaya yana tambaya akan lada. Na farko ko?
Eh.
Martaba ko kuma sawabul martabati ko amali ko?
Na'am.
Ladan martaba ko kuma ladan ayyuka, sai aka ce duka ne. Kamar yadda ya karanto a cikin littafi. To abin da nake so mai tambaya ya fahimta shine shi lada, sarki zaki.
Na'am. Eh.
Shi lada ba da shi ake yin fifitayya ba. Ba da shi ake gane wane ya fi wani ba.
Na'am.
Zan iya fika lada, amma kuma ka fi ni matsayi a gurin Allah.
Oh, za ka iya, okay, yana iya faruwa ka fi wani lada amma ya fi ka matsayi wurin Allah.
Sosai.
Okay.
Sosai, wannan annabi ne ya faɗa.
Masha Allah. Na'am.
Yanzu da ni da mai tambaya ba ma musu cewar a al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai sahabban annabi.
Na'am.
Haka ne?
Na'am, na'am.
Ni da mai tambaya, ai ka san mai tambaya.
Eh, na san mai tambaya. Na'am.
Ina ga yauwa, to kaga ai bana jin yana musun cewar a al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wasu wanda suka kai sahabbai daraja. Sahabbai sun fi kowa matsayi.
Sosai, haka ne, ba musu haka. Na'am.
To annabi ya ce akwai wani lokaci da zai zo wanda ya tsaya ya bauta Allah, ladan sahabi 50 za a bashi.
Ladan sahabi 50 za a bashi.
Sosai, sarki zaki, ji annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Har Albani ya inganta hadisin.
Shi dai namu dai na Sheikh Nasiruddin Albani namu dai.
Yawwa, eh, Albani ba shi ba, a tambayi Sheikh Nasir aji. Albani ya inganta wannan hadisin.
Masha Allah. Na'am.
Inna min wara'ikum ayyamas sabri lil amili fihinna ajru 50. Manzo Allah sai ya ce a gaban ku za a yi wani zamani, wannan kwanakin sunan su kwanakin haƙuri. Musulmi zai sha bala'i a wannan lokacin. In dai kai musulmi ne, to za ka ɗanɗana kuɗarka a wannan lokacin. Sai annabi sallallahu alaihi wanda ya tsaya yayi aiki a irin wannan lokacin, ladan mutum 50 za a bashi. Sai sahabbai suka ce, ah, mutum 50 daga cikin mu, mu sahabbai, ko mutum 50 daga cikinsu su irin wannan lokacin? Sai manzo Allah ya ce, a'a, mutum 50 daga cikin ku ku sahabbai. Yanzu aka tattara ladan sahabi 50 aka ba wa mutum ɗaya, ta nake ya haure wa sahabban lada. Amma ya fi su matsayi?
A ba zai kai su matsayi ba.
Bai kai su. Ko a waƙi yanzu, sarki zaki, yanzu zaka iya samun albashin shugaban ƙasa Amurka.
A tattare shi a ce shekara 4 yake, sai a ce to a lissafa albashin shi na wata-wata ana ba shi 10,000 10,000, to a lissafa 10,000 10,000 so 12 kaza, to sha abinda ta bayar a lissafa so huɗu kaza, sai wani lokaci ɗaya sai ya ɗauka ya baka.
Na'am.
Dan kafi shi, dan kana da kuɗin albashinsa yake nuna kafi shi matsayi?
Ah, sam.
To ba da lada a shari'a ma ta nuna ba da lada ake fifitayya ba. Ga wasu za su fi sahabbai lada, amma kai dai ka san ba za su fi su matsayi ba. Da haka wato maganar lada da ake ba da shi ake awon wane ya fi wane ba, inda da shi ake yi to sai mu ce za a yi wasu mutane kenan in ji annabi wanda za su fi sahabbai matsayi.
Allahu akbar. Na'am. Oh. Jama'a ha ya dawo, bismillah.
Yawwa, ni da kai mai tambaya mun yadda babu wanda ya fi sahabbai matsayi.
Na'am.
Akwai wata sallah, sarki zaki, da muka ba da ita a nan, salatu tasbihi, nafila ce.
Na'am. Eh, kwanaki. Na eh.
Nafila ce. Amma abin da take badawa sallar farilla ba ta bada.
Abin da sallan take bayarwa, sallar farilla ba ta bayarwa.
Kwarai kuwa, na lada ba. Saboda me? Ita sallar farilla, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce da a ce a ƙofar gidan ɗayan ku akwai ƙorama, kogi. Ai an san ƙorama ko, sarki zaki?
Na'am, eh.
Kududdufi. To a ce akwai a ƙofar gida, zaka shiga kai wanka a cikin wannan ƙoramar sau biyar kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, kuna ganin datti zai wanzu a jikin wannan mai yin wanka sau biyar din? Sahabbai suka ce a'a. Sai ya ce to haka salloli biyar suke. Duk sallah biyar da kake yi, duk ɗaya in kayi kankare ma zunubai take, in kayi guda biyar ɗin nan to zunubi ba zai wanzu a jikinka ba. Kaga kenan sallah tana kankare, yanzu in kai asuba to shikenan za ta kankare ma duk zunuban da kai ƙanana har azahar. Iya nan za ta tsaya. Ita kuma azahar ta karɓa zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha, isha zuwa asuba. To ita ko wannan salatu tasbih din, zunubanka na rayuwa gaba ɗaya za ta rusa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sabo da tsoho da wanda kai da gangan da wanda kai kana sane da wanda kai duk in kai ta so ɗaya za ta ruguje shi. To kaga inda wannan za mu auna mu ce au, inda lada za mu au mu ce to wannan salatu tasbihin ta fi sallar farilla. Kaga ba da lada, kaga an waɗi. Yanzu qul huwallahu uku in ka karanta, sarki zaki, ladan saukar Qur'ani za a baka.
Na'am.
Sai wani ya ɗauko daga Fatiha zuwa Nasi, kai kuma ka ja bismillahir rahmanir rahim ka biya qul huwallahu, ka ƙara biya, ka ƙara biya, ya baka ladan
Ladansa.
Ladansa. Qul huwallahu uku a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Da haka idan aka yi sallah asuba, sarki zaki, a kai sallah asuba a jam'i, sai ka zauna baka tashi ba, sai ka ci gaba da ambatan Allah a gurin har rana ta bullo, ka ɗan jira ta ɗaga, sai kai raka'a biyu a gurin, ladan hajji da umra za a baka cikakku, in ji annabi sallallahu alaihi, ladan hajji da umra. Yanzu kenan raka'a biyun nan ta fi hajji da umra. Ɗan zaman nan da kai na awa ɗaya ko ɗaya da rabi kai wannan nafila, yanzu kenan ya fi hajji, ya fi umra da yake farilla ga nafila. Kaga kenan ba da lada ake awo ba. Ina fata mai tambaya ya buɗe zuciyarsa da kyau ya fahimci wannan al'amuran. Idan kam kace da lada ne, to annabi yana nuna cewa wasu za su zo a gaba kenan da suka fi sahabbai, domin sun fi su lada. Ladan sahabi 50, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba, sahabi 50. Kuma har Albani ya inganta hadisin, a tambayi Shek Malam Nasir idan ya zo. Tambaya ta biyu ko?
Na'am.
Tambaya ta biyu, shin a cikin Tijaniya, Malam ya ce kamar ina bayani ne akan wato ina so in faɗi sharaɗan ijtihadi ne ga wanda zai auna maganganun shehunai. Ba wai maganar shehunai, maganar malamai. Shehu Tijani malami ne. Duk maganar malami, ko Shehu Tijani ko duk maganar malami, ana buƙatar ka zama kana da ahaliyar da zaka auna ta. Kuma ahaliyar nan sai mutum ya zama yana da wa'annan ma'aunan. Domin abin da ya sa idan baka kai ba garin auna ta zaka je ka ƙaryata Qur'ani ko ka ƙaryata hadisi.
Maganarsa tana da madogara da Qur'ani ko tana da madogara da hadisi. Kai kuma baka da waccan ahaliyar, sai ka zo ka ƙaryata iya fahimtar ka da iya kayan awon da kake da su, sai ka auna ba daidai ba, ka ƙaryata Qur'ani ko ƙaryata hadisi, waye ya haɗa cikin masifa?
Wallahi kai
Da haka sai malamai suka sai to ga sharaɗan da sai ka kai, sannan zaka gwada maganar malamai ka ce wannan daidai ce, wannan ba daidai ba ce ba. Na ɗaya kenan. Sai na biyu ya ce a cikin Tijjaniya akwai wanda suka kai wannan matsayin. In ba da wani misali ƙwaya ɗaya wanda aka ciro ko a Jawahirul Ma'ani, Allah ya sa haka yake nufi ya faɗa, ko a Jawahirul Ma'ani, wanda wannan malamin ya ce ba haka ba ne, ya auna ya ce ba haka ba ne. To babu shakka a wannan zan ba da misali da wannan zamanin namu da muke ciki, ba za mu tafi can zamanan baya ba. Akwai manyan malamai da aka irin su Alhafizul Misri At-Tijani, hafiz ne na hadisi, amma a je a tambayi wanda ba Tijjanawa ba na Misra, a ji wane ne Shehu Muhammadu Hafizul Misri At-Tijani, a je a tambayi matsayinsa, a ji a ɓangaren hadisi, a tambayi kamar mufti diyar al-Misriya sabiqan, wato al-Ustaz Dr. Muhammad Dr. Al-Ustaz Dr. Muhammad Aliyu Juma'a, yana nan a raye, yana nan a raye a Egypt, ya hau makamin mufti na Misra a baya. To a tambaye shi matsayin Shehu Hafizul Misri, kuma shi Dr. Ali Juma'a ba Tijjani ba ne ba, amma a tambaye shi meye matsayin Hafizul Misri dan Tijjaniya da yake Misra, meye matsayinsa a ilimi, shin ya kai martabar ijtihadi ko bai kai ba. Amma a wannan zamanin wanda aka masa shaida na kusa da na nesa suka masa shaida akan cewa ya riski wannan darajar, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. Amma a je a tambayi ba Tijjanawa ba, malamai na duniya, a ji meye matsayinsa, shin ya kai wannan martabar ta ijtihadi ko bai kai ba. Ba ni zan ba da amsa ba. Kuma sai a ce akwai wani abu da ya auna ya ce ba daidai ba ne a Jawahirul Ma'ani da yawa. Sarki zaki. Amma bari mu ba da misali ƙwaya ɗaya. Akwai abin da ya auna batun cewar Salatul Fati in ka faɗa sau ɗaya tana aunar ladan Ƙur'ani, sauka Ƙur'ani shida, ko kuma tana aunar sauka 6,000. Sharif ya ce wannan ba daidai ba ne. Wannan ba haka yake ba, wannan kuskure ne. Saboda haka kuma ya kawo dalilansa, wanda na fata mai tambaya ya bi mu a hankali, insha Allah karatu zai zo, za mu karanto gun a cikin littafin shi a Takfir, za mu karanto gurin da ya faɗi haka kuma da hanyar da ya bi ya fitar da cewa hakan kuskure ne. Saboda haka ya bi mu a hankali, insha Allah zai fa'idantu da wannan karatu. Za a bi a hankali, za mu zo gurin. In mun zo batun Salatul Fati za mu ɗauko gurin da Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya faɗi haka. Da haka mu je tambaya ta gaba, sarki zaki.
To, masha Allah, muna tare da Digital Imam Shak Junaidu Abubakar Bauchi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya Imam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Digital Imam. To, ya
Ya Imam.
A gaishe mun da Sadauki.
Yana jinka, yana amsawa.
Ahalan wa salam bikum ya Imam, Digital Imam.
Sadauki, Allah ya ƙara maka albarka a rayuwanka.
Masha Allah.
Allahumma amin, Allahumma amin Maulana.
Kudi irin na arufai, albarkan sayyidina.
Allahumma amin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma amin Maulana.
Wannan karatun na bibiyi wannan karatun kusan tun daga farko har ƙarshe.
Wow.
Dan kusan dan ce ni a wannan shafin ban taɓa bibiyan wannan karatu tun daga farko har ƙarshe ba sai wannan karatun.
Wow.
Ban taɓa ba.
Wow.
Kuma wato ni ban san haka wannan karatu zaman da Shaka Basarauki yake yi yake da daɗi ba, ban sani ba wallahi. Na bari riba da yawa ya wuce.
Wow.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Amin ya rabbi, amin Maulana.
So na yi ɗan gaje
Na'am.
Amma dai muhimmin abin da ya sa ni kira, zan yi jinjina wa Malam Abbas Sadauki.
Masha Allah.
Kuma zan daɗa ba wa Malam Abbas Sadauki shawari. To Allah Shak Abbas, a yarda a bar gurbi ma waɗanda suke neman su shigo da jayayya cikin karatu, da Allah kar a bar musu gurbi.
Na'am, na'am Maulana, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Su ba su dama akan Kiman da Allah ya muku su she wato su kawo tashancin su a ciki, da Allah a yi ƙoƙarin a nisan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kamar yadda na ga kuna.
Insha Allah.
Na biyu, Taliƙin da zan yi a taƙaice, wato
insha Allah. Na'am.
abubuwa ne masu ban mamaki ƙwarai da gaske, masu ban mamaki ƙwarai da gaske, kaga waɗanda ba su da fanni suna son su shigar da kansu cikin wannan fannin.
Gaskiya ne.
Kaga waɗanda ba su da a'a ma ba ma a wannan fannin ba, hatta a fahimtar lugar Larabci, su zo kuma su ce da su shiga fanni na wasu keɓantattun malaman da duk duniya sun san waɗannan malaman fannin su fanni ne na arrasikhuna fil ilmi.
Fil ilmi.
Ba iyakan maganar Shehu Tijani ba, maganganun sufayen da suke kafin Shehu Tijani radiyallahu anhu,
Radiyallahu anhu.
masana sun faɗi cewa wanda bai da ba'a a wannan ɓangaren, wanda bai karanci wannan ɓangaren ba, to idan ya ce zai yi magana a wannan ɓangaren, zai dawo ya taɓe, ya yi asara, ya shiga cikin gonan da bai san ta ina zai fita daga wannan gonan ba.
Babu shakka. Babu shakka.
An yi wannan maganganun da yawa. Su waɗannan sufaye da ake maganan su tun kafin a zo kan Maulana Shehu Ahmadu Tijani suna da maganganu wanda wannan maganganun zahirin hankali kila ba zai ɗauki wannan maganganun ba tun kafin ma a zo kan Maulana Shehu Tijani da Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Shi kuma Shehu Tijani dama ya ba mu ma'auni.
Gaskiya ne.
Ya ce shi bai da magana ma irin na shaɗahat wanda suka fi ƙarfin hankali, wanda sai an zo ana ƙoƙarin yi musu tawili domin a saka shi cikin kwakwalwar mutum ya gane. Ya ce duk magana na suna kan shari'a, in kuka gaba su kan shari'a, ku ajiye maganan ba ni na yi ba, in ma ni na yi na kuskure. In ji Shehu Tijani, ku ajiye maganan ba ni na yi ba, idan ma ni na yi na kuskure. Kuma kada mu manta an haɗa irin ƙarerayin da ake nasabta ma Shehu, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijani ya haɗa irin nau'o'in ƙarerayin da aka yi ta shiryawa ana nasabta shi mai Shehu Tijani sama da ƙarya 100 kaza. A ce Shehu Tijani ya ce kaza, Shehu Tijani ya ce kaza cikin littafin Jinaya, Jinayatul Muntasib al-Ayani.
Ƙwarai.
Wanda maganganu da aka gansu rututtu gashi nan yana ta yawo a bakin salafawa, yana ta yawo a masallatansu, yana ta yawo, amma wallahi ƙarya ne aka zauna aka shirya shi mai Shehu Tijani. Hatta yanzu Jawahirul Ma'ani da yake yawo, wallahi akwai Jawahirul Ma'anin da in ka ɗauko sai kaga sun yi darsi sun ƙara abubuwan da babu a tsohon Jawahirul Ma'ani da ke hannunmu.
Sosai, sosai. Sosai, sosai.
Dan haka duk wanda zai yi magana, to in dai yana da ɗalibi ne na ilimi, ɗalibi ne na ilimi, to ya zo zuwa wajen ma'abota wannan layi su yi masa bayani. Wani kaza me yake nufi, shikenan sai a maka bayani. Yanzu wannan bayanin da Malam Abbas Sadauki ya yi, wato bayani mai cike da hikima, bayani mai cike da kai ka san idan ba abun ana bin shi ala basiratin ba ne, kai ka san kai ka ce shi Malam Abbas Sadauki shi ya tsara tambayan da aka masa, yanzu kuma shi ya amsa tambayan. Wanda duk wanda ka ga bai gane wannan ba gauraka ne, ban kwakwalwansa ba ta da komai, fanko ce kawai, ba riga ce. Saboda haka kaga irin waɗannan abubuwa shine abubuwan da ya kamata mu tsaya a kai. Allah ya saka wa Malam Abbas da alkhairi.
Masha Allah.
Amin wa iyyakum Maulana.
Buɗe yake ga duk mai neman gaskiya ya zo ya ga gaskiya ya bi gaskiya.
Masha Allah.
Kuma wallahi lalura ya sa da yawa muke tankawa. Muna cikin karatuttukanmu na sufanci, muna cikin karatuttukanmu na sufanci, aka je aka tsokano mu, muka zo muke waɗannan abubuwa.
Aka taso.
Wallahi da sun bar mu da sun zauna lafiya da ba su so.
Aka yake wallahi, kowa sai ya zauna a yi ta fiƙo.
Mu matsalar mu kawai ka zo ka taɓa mana zikirin nan, ka zo ka taɓa mana waɗannan malamai da su suka sadar da mu da dukkanin alkhairin duniya da lahira. Suka buɗe zuciyarmu ya zamanto wato wajen ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi suka To idan ka zo ka ce da ka taɓa mana, ba ma wanda ya haska zuciyanka ka san Allah ba, uban da ya haife ka idan aka zunguri babanka aka mari babanka ka zauna wai kai kana haƙuri, wai kai malam mai haƙuri, Wani ya zo ya kauda babanka da mari, ya ɗora wa baban ayyar, kai kuma ka zauna a malam mai haƙuri, malam mai haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabba ne kai, ba mai haƙuri ba ne kai.
Wannan gaskiya ne.
Wanda aka taɓa babansa bai yi martani ba kuma yana da dama, ba da hankali.
Gaskiya ne.
Zai ba da kariya wa magabatansa. Kuma abin da zan cika da shi shine, mu a gurinmu shehunanmu ba masu mai ba ne. Su ne ma suka faɗa mana su ba masu mai ba ne. Su suka mana kul, suka ce kada ku yadda ku gama maganan mu ku hau kan wannan maganan sai kun ga maganan ya dace da Alkur'ani da sunnan manzon Allah. In bai dace ba, mana maganganun mu.
sallallahu alaihi wasallam, Ba sosai.
Sheikh Tijani na "Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i" shahararren magana ne da duk duniya an san Sheikh Tijani da wannan magana.
Sosai sosai.
Ka ɗauki iya wannan magana, iya wannan maganan ita kadai, idan ka saka ta a ma'auni, to da ka ga in ma maganan da kake nakaltowa akan Shehu Tijjani kake so ka hukunta shi da shi, in ma gaskiya ne, to shi ya ba ma kansa mafita, ya ce ajiye mun, ka ajiye mun, ban lazumta maka shi ba, ka ɗauki na Allah da na manzan Allah.
Masha Allah.
Maulana Sheikhul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mu duba Albayan wa Tabiyin, mu duba Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabla iktida'an bi sayyidil anam, mu ga irin yadda ya nuna duk wanda zai zo da magana, wannan maganan ya saba da shari'a, ba ma Shehu Tijjani ba, sahabbai ma da tabi'ai da tabi'u tabi'ina sun ce a ajiye maganan su a ɗauki maganan manzan Allah. Fasalin da Shehu ya fara buɗewa da shi, wujubu tiba'in nabi, wajabcin bin annabi akan kowaye a wannan littafin. Biyu, annal a'immata tabarra'u min kulli man kalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim. Magabata ba su yarda ka ɗauki maganan su ka aje maganan Allah da manzon Allah ba. Dan haka ba mu za ku zo ku ce mana muna ismantar da shehunai ba.
Masha Allah.
Wannan kawai siyasa ce. Wai muna ismantar da shehunai ba, kaza kuskure ne, kaza kuskure ne. A'a, a tabbatar mana da kazan kuskure ne. In an tabbatar mana da kazan kuskure ne, gashi nan a ilimance, shikenan. Amma ba kada ba za ka iya ɗaukar littafi ka karanta. Kila kana sakandire ne ka gudu baka karasa sakandire ba. Kila ka je zaure ne ka gudu baka bai shige arba'una hadis ba karatunka. Ka zo kana yawon wa'azi, ka ɗan ji daɗin ɗan abubuwa ta rosi silai biyar ake haɗa maka, shikenan ka fito ka zama tatiman malami. Kai ne kuma da na ma waɗannan kuɗuban da duniyan ilimi ta yadda su malamai ne, kai ne da ka zo kana musu lakabi. Dole ba za ka musu adalci ba, dole ba za ka musu adalci.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Dole ba za ka musu adalci.
Masha Allah. To,
To saboda haka sai ya ba su Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Masha Allah.
Allahumma amin, Maulana Imam.
Allah ya maka
Amin, Maulana Imam. Allahumma amin.
Tabbata bace shi Sheikh Abbas Sadauki a ci gaba.
Insha Allah, Maulana.
Ya ce zai maka wanda ya fito yawon sai zo ya
Ah, Sheikh Junaid, ka yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri wannan.
Maulana.
Ya haƙuri ma Sheikh Junaid, wallahi kai ma amma wayannan Allah da Annabi ka yi haƙuri saboda.
Allah Allah ya saka da alheri.